Salatu fil masjid liman akala al-baslu aw thammun aw al-karat. As-salatu fil masjid, daga cikin abin da suke makruhai wanda ba a so, mutumin da ya je sallah a masallaci amma sai aka wayi gari akala al-baslu, ya ci albasa. Kun gane ko? Wasaimu, da tafarnuwa, aw al-karrat. Al-karrat ɗin nan wasu 'ya'yan itatuwa ne kamar lawashi, su ma suna da kasan ne ci albasa ai kana jin odo ɗinsa a bakinsa, wanda ci tafarnuwa kana ji, in ma mutum na cin tafarnuwa da yawa ko zufa yayi wani sai ka ji abin nan ɗinsa. To shi ma wancan alkarrat ɗin haka yake. Na duba shi a intanet na gan shi kamar yanayin lawashi yake. To a nan sai mu ce ko duk wani abu wanda ko flavor ne ka sha na wani juice inda yana da hamami, to ba ka shiga cikin mutane ka abin nan ba. Za mu ji dalili. Malai ce liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗin manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi da ya ce man akala albasla, duk man akala albaslu, duk wanda ya ci altafar albasa. Shi yasa kuke cewa aka turara ta abin na tafiya ko? To mutum zai ci kuma ya san zai je jam'i, sai sa dan turara mishi yanda dai ba a dafa ta duk abin da kake so a cikin ya fita ba. Ina ne wasaini ko da tafarnuwa, wal karrat, da wancan alkarrat din da ne muku misali. Manzo Allah sallallahu alaihi ce fala ya qarabanna masjidina, kar ya kusanto masallacin mu dan zaka cutar da mutane. Kun fahimci magana? Mun je Saudiya, Jidda, akwai wani wuri da suke koyar da karatun Alqur'ani. Cikin limaman haramin Makka ma akwai wanda a nan aka koyar da shi har ya zama limamin harami. So suka nuna mana yadda suke da'awan Qur'ani da yadda suke hana shan taba a cikin Makka. Su kawai ta association ne, ita aikinta kawai ya za a yi mutane su ji ba su son shan taba, ba wai sai an sa musu ƙarfi ba. Kawai sun bi dabaru ne da yawa. To da muka ji akwai wani malami daga cikin mu yana ji ya bige a hannu, yana jin zafi, kuma yana da kung fu ne ko kung fu ne shine na abun mai yau wani ya sunan shi, to shi ya shafa. Larabawan da ni da suke wurin da suka ji wannan abun, dukkan su ɗimaucewa suka yi dukkan su. Akwai wanda sai da idansa ya ja kamar zai suma, ya ce sannu a jabo, mu nan fatanya muke ɗauka mu abin nan. Wallahi sai ce inna ahla Makka ya ta'azza bi hadha ya ikhwa. Haka ya ce mutanen Makka na cutuwa da wannan. Muka ce shi yasa mutanen Makka ba su da kuzari, tunda sun fi mu ƙarfin hali da ƙarfin rai. Balarabe da gaske ne mutumin kirki ne. An fahimta ko? To shine wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai kusanci masallacin mu, me yasa? Ko bai faɗi dalili ba, mun yadda kuma za mu bari ko? To amma dan ya ƙara gamsar da mu, ya tausaya mana, ya ce fa innal mala'ikata, domin su mala'iku, ta ta'azza, suna cutuwa, mimma ya ta'azza minhu banu adam, daga abin da mutane ke cutuwa da shi. In ka zo da wannan, mala'iku za su ta jin ba daɗi, ka takura musu. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Haka ne fahimta wannan hadisi sa Abi Dharr al-Ghifari sanda zai rasu sai da yasa aka ya watsa turare a gefen inda yake. Akwai turaren da aka bashi mai tsada, ya ce wannan ajiye sai an ga yana gargaran mutuwa sai a yayyafa shi a gefen inda yake. Aka ce me yasa? Ce saboda mala'ikun da za su sauka su farin ciki da cire ran shi. Kuma haka aka yi, haka aka yi. Ce matan shi yayyafa mun, aka yayyafa, ce to ni na gama da ku, sai kun zo, sauka ya ci abinci, Allah ya muku albarka. Haka ya rasu shi kaɗai Abi Dharr al-Ghifari. Abdullahi dan Mas'ud sun zo wucewa su bakwai. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya Aba Dharri, ya za ka yi idan mutane suka zo kaga suna ta tara duniya, suna ta tara duniya? Dan shi Abi Dharri bai yadda ka ɗinka kaya da aljihu ba, saboda shi a wurin shi ba aje kuɗin gobe. Kun fahimci magana? Shi kawai ya yadda ka karar da komai yau ne, ai yau ɗin ji iya yau za ka mutu, in ka ga goben ka nemi na goben. Ka ji namijin imani. To shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimce shi, ya san zai sha wahala cikin rayuwa da mutane ko a wancan zamanin, ballantana a yau. Shine ce ya za ka yi kaga mutane na gasan gina gidaje, suna tara kuɗi? Akwai takobinsa a gefensa, sai ya fara zaro takobin, ya zaro ta kanta, ya ce da wannan kam sai na mai da su. Ai manzo Allah sun shagala kenan, sun zama 'yan duniya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kama hannun shi akan takobin sai ya maida, ya ce ko ka ga haka ka yi haƙuri har ka haɗu da ni a tafkina. Za mu haɗu da kai a tafkina, ka yi haƙuri. Kai yadda kake gudun duniya kake neman lahira, ba haka kowa yake ba. Don haka ka zauna da 'yan uwanka lafiya, ko ka gansu da duniyar 'yan uwanka ne. Sai ya ce ya Abi Dharri, Ƙarshen rayuwanka ina tunanin za ka yi tsawon rai a yanda Allah ya nuna mu, kuma za ka rayu kai kaɗai, za ka mutu kai kaɗai. Tawagan wasu muminai su bakwai su za su yi maka sallah. To Abdullahi bin Mas'ud ko Abdullahi bin Abbas ɗaya suna wurin. To da ya rasu a sama, wani makiyayi mai kiwo ya ga gawan shi, sai fito bakin hanya, tudu ne inda ya rasu. Sai ya ga sa Abdullahi bin Mas'ud da su wuce, sai mun sallama, ya ce da Allah ko wani mutum irin ku ya rasu. Yace ka san mu ne? Ce na gan shi irin ku ne, gemun shi, shigan shi, tufafin shi irin naku ne. Kun bance magana? Ku zo ku gan shi. Suna zuwa sai suka Abi Dharri a kwance malam an tafi. Shine Abdullahi bin Mas'ud ya ce Allahu akbar, ya Abi Dharri, gabana annabi ya faɗi hadisin zaka rayu kai kadai, zaka mutu kai kadai. Ya ce na gode ma Allah da mu ne tawagan da annabi ya ce za su yi maka sallah, kuma dan ya ce muminai ne wanda za su yi ma sallah. Sai ya ce muna ma Allah godiyan mu ne muminan, kai kuma muna ma farin cikin tafiya wurin masoyinka. Mu ma Allah ka sa an mun tafi mun bar kazanta kenan, mun tafi zuwa ga abin da Allah yake so mu je mu huta. Allah kai mana gamdakatar. To shine ya ce mala'iku suna cutuwa da abin da mutane ke cutuwa da shi.